Suka yi taƙaice abin da ya gabata. Abin da ya gabata, ayoyin da suke bayani bai dace ga muminai ba su dinga soyayya da kafirai wanda suke yaƙar su. To wannan ayoyin da makaranta kuma yau, wato aya ta farko ta ne mana nuni cewa ita wannan gaba tsakanin mumini da wani ba mumini ba, ai ba sun ta ake yi. Allah ya faɗi da cewa waɗannan waɗanda kuke gaba da su ɗin nan, mai yiwuwa Allah zai sanya soyayya tsakanin ku da su. Kuma abin da ya faru ke, ma'ana Allah zai zo ya haɗa tsakaninku, su ma su bar bauta gumaka, kuma su daina ƙiyaye da su so Allah kuma su so ku ai ya kusanta, haka ake so. Kuma hakan yanzu ya faru. A sanda aya ta sauka, a lokacin abin bai faru ba, sai kuma abin da zo ya faru, yadda mutanen Makka suka dinga son manzon Allah, wanda kuma suna kin manzon Allah. Ayoyi na biyu kuma da aka karanta, su kuma suna bayanin kan cewa wai da aka ce ɗin nan ba za ku babu zaman lafiya tsakanin wanda kafiri da musulmi, tana yi nuna kafiran da ba zaman lafiya da su, waɗanda suke yaƙar ku akan addini kuma suke fitar da ku daga gidajen ku. Amma wanda bai sai ku da addini ba, a ana so ku kyautata mu'amala ku da su. To shine abin da su kuma wannan ayoyi suke bayani. Shine Allah yake cewa asallahu an yaj'ala bainakum wa bainal ladina adaytum minhum mawadda. Yau Allah ce asallahu, ma'ana ya kusanta, ya kusanta, ko ka ce zai yiwu. Kuma dama a sa a cikin Alkur'ani in ta zo daga haƙƙin Allah, tana nufin cewa abin nan lalle abin zai yi. Asallahu ma'ana la mai yiwuwa ko kuma zai yiwu an yaji a ma'ana asallahu mai yiwuwa a gurin Allah, zai yiwu Allah ya sanya, an yaj'ala ya sanya baina mawaddata, Allah ya sanya soyayya da ƙauna bainakum tsakaninku wa bainal ladina adaitu, da tsakanin wanda kuke yin gaba da su. Zai yiwu Allah ya sanya. Kuma a in kaga kalmar asa, mai yiwuwa ko zai yiwu, daga an danganta ta ga Allah, to ma'ana tabba abin zai yiwu kenan. Ma'ana Allah zai yiwu Allah ya sanya ƙauna tsakaninku da waɗanda kuke gaba da su. Wallahu qadir, domin Allah mai iko ne a bisa komai.
Allahu Akbar.
Babu abin da yake ya gagara Allah. Wallahu ghafurur rahim. Allah kuma mai isa matuƙa ne gurin gafara, mai kuma jin kai ne ga wanda ya tuba zuwa gare shi. Wannan kamar cewa alama kenan duk za su tuba. Kuma abin da ya faru kenan. Bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi fatahu Makka, da yawa daga cikin su sun musulunta. Wasu ma tun kamun fatahu Makka suka musulunta, irin su Khalid ibn Walid, irin su Amr ibn al-As, da yawan su sun musulunta tun kamun ma a yi fatahu Makka. Kuma wannan ƙiyayya da Allah ya ce zai kau da ita, kuma ya kau da ita ne. Domin mutane nawa ne suke gaba da manzan Allah, suka yi gari kuma ba wanda suke so irin manzan Allah. Amr bin al-As yake cewa a lokacin a duniya babu wanda yake ƙi irin manzan Allah. Shi kuma babu wanda yake so ya samu wata dama da zai kai shi zai kashe shi irin samu dama ya kashe manzan Allah. Yace ba abin da ya so a duniya. Yace amma da ku ya karɓi musulunci, sai ga babu wanda yake so irin manzan Allah. Yaga zai iya ba da ransa saboda shi. Yace babu wanda yake ƙauna a duniya kamar sa. Har yake cewa yake godiya ga Allah bai mutu akan waccan mummunan aƙida ba. Shi yasa kuma wannan da kullum mutum abin da mutum yake so, abin mutumin kirki, idan ga ya Ubangiji, duk abin da muke kai ne daidai ka tabbatar da mu. Abin da ka sani kuskure ne, Allah ka gane da mu kuskuren mu daina. Kuma Allahumma ya muqallibal qulubi thabbit qalbi ala dinika. Yake cewa da yake Allah ya ce Allah ya kiyaye mu.
Dan lokacin ma da ya zo zai musulunta, ya zo gurin manzo Allah ya ce da miƙo min hannunka. Manzo Allah ya miƙo hannunsa zai musun baya, sai bai miƙa manzo Allah hannunsa ba. Sai ce, ya amma me yasa baka miƙa ka miƙo hannunka ba? Sai ya Rasulullah, ina da sharadi cewa za a gafarta min zunubaina. So ina ganin kiyayyen da manzon Allah ne na, ina ganin akwai matsala, akwai matsala. Yace za a gafarta min zunubaina. Yace ya amma baka san musulunci yana shafe abin da ya gabata ba? Baka san aikin haji yana shafe abin da ya gabata ba? Baka san hijira da maka zuwa Madina tana shafe dukkanin abin da mutum ya a baya ba? Yace sai na miƙa manzon Allah hannu. Yace wallahi ba wanda nake ƙauna a duniya kamar sa. Yace kuma babu wanda nake ganin girman sa kamar sa. Yace saboda girman sa ne ma, ya ce ni ba na iya kura masa ido. Yace da za ka ce mini maka bayanin manzon Allah sosai, ba mamaki wani na yafi ni iya, domin saboda in zauna a gaban su girman sa ana iya kura masa ido. Sai saboda girman sa da kwarjinin sa da ƙauna da nake wa manzon Allah. To ka gani an yi ja'ala bainakum. Haka nan ga Sumamatu ibn Usa, shi ma abin da ya faɗa kenan. Yana kan cewa babu wanda yake ki a rayuwa irin manzon Allah, amma su kuma babu wanda yake so irin manzon Allah. Haka nan idan ka bi irin su suna nan da yawa wanda suka zo babu wanda suke ƙauna irin manzon Allah. Shi Usama suka ce babu kuma addinin da ya ƙi jini irin addinin musulunci, kuma zo babu wani addini da yake so kamar sa. To haka rayuwa take. Asallahu an yaj'ala bainakum wa bainal ladzina adaytum minhum mawadda. Kuma wannan aya tana da nuna kan cewa shi fa musulunci ba wai so ake a zauna akan kuskure ba. Kullum so ake yi wanda yake kan kuskure ya bar kuskurensa. Kuma so ake yi wani abu da yake kawo gaba a yi ƙoƙari a ga an kauda wannan abu. Da sai kuma aya ta gaba kuma Allah ce la yanhaakumullahu 'anil ladina lam yuqatilukum fid dini wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum. La yanhaakumullahu, Allah bai hana ku ba, an tabarruhum, da ku kyautata, ku yi kyakkyawan mu'amala, anil ladina lam yuqatilukum, ga kafiran da ba su yaƙe ku ba, fid dini, a cikin addini, wa lam yukhrijukum min diyarikum, haka nan ba su fitar da ku daga cikin gidajen ku ba. Irin waɗannan la yanhaakum Allah, Allah baya hana ku ku yi kyakkyawan mu'amala da su, ku yi kyakkyawan mu'amala da su. Wa tuqsitu ilayhi, kuma hakan baya hana kuma ku yi musu adalci. Dan mutum ba musulmi ba ne ba, ba daidai ba ne muka yi masa adalci. Wa tuqsitu ilayhi, kuma ku yi adalci zuwa gare su. Wa inna Allah yuhibbul muqsitin, hakika Allah yana son masu adalci. Wannan ayar da kuma ayar da muka na biya ɗazu, irin mu'amala ta manzon Allah. Akwai wani bai Yahude da suke kamar ba su nisa da manzon Allah. To dan wannan bai Yahuda sai ya kasance ina wa annabi hidima.
Allahu Akbar.
Ina wa annabi hidima. Sai wata rana wannan bai dan bai Yahuda ɗansa ba shi da lafiya. Ya yaron ba shi da lafiya. Ba za a yi sami labari. Ba za a sai je gaishe shi. La yanhaakum Allahu 'anil ladina. Allah bai hana, sai je gaishe shi. Ya mazala ya ga halin da yake ciki na rashin lafiya. To ka san babu wani ya fi manzon Allah halacci. Halacci kam babu irin manzon Allah. In dai kai masa sai baka halacci. Wani halacci zai wa wannan yaron? Yaron ya gan shi ba shi da lafiya. Annabi ya kalli yaron, ga babansa ga yaron. Ya ce shi ce da yaron, ka ce ka yi ka ce la ilaha, ka yi ka ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Ya ce ka shiga musulunci, ka shiga musulunci. Yaron na ya to manzo Allah ya masa saboda ya san alaƙar su. Yaron sai kalli babansa, jin daɗin da babansa ya yi, mutum babba kamar annabi ya zo ya samu wani talaka bai Yahuda ya duba shi. Shi ya san manyan Yahudawa ba za su zo ba. Duk ya ce da yaron, kai, Ka ba Abul Qasim, ka ba abin da Abul Qasim ya gaya maka. Ya roshi ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Sai musulunta, sai musulunta. Manzo Allah to yana munna, ina cewa na gode wa Allah da ya tseratar da shi gaban shiga wuta. La yanhaakum Allahu 'anil ladina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum. Ku musu, ku kyautata musu, wa tuqsitu ilayhi, kuma ku yi adalci gare su. Inna Allah yuhibbul muqsitin. Allah yana son masu adalci. Wasu malamai suna faɗa ma ita wannan ayar cewa sabon saukarta shine bayan an yi sulhu Hudaybiya, to sai Asma'u binta Abi Bakar, a sannan mahaifiyarta bata musulunta ba. To da sai ta yi hijira daga Makka ta taho Madina, tana neman taimakon yarta Asma'u. Ita ce wato yaya ce ga uwar mu'minina na Aisha, wato mahaifiyar Abdullahi ibn Zubair, mahaifiyar Urwatu ibn Zubair. To sai ta zo Asma'u, sai ita ta zo gurinta. To shi Asma'u kaga inda mu'mini suke, sai ta je ta tambayi manzon Allah cewa ya Rasulullah, ga uwa mahaifiyata wance ta zo gurina, shin zan je gurinta? Sai ce ki je ki sadar da zumuncin mahaifiyarki. Ce ki je, ice ta ce inna ummi abuna qadimat wa hiya ragibatun, wa hiya ragibatun, afa asiluha? Qala na'am, sili ummaki. Ma'ana ki je ki sadar da zumunci, da abin da yake na zumunci, na girmama iyaye, na karrama su, ne musu hidima, ki je ki wa mahaifiyarki. Yace la yanha, inna ma shine aka sako da wannan ayar, la yanhaakum Allah, inna ma yanhaakum Allah, cewa ne Allah yana hana ku ne, inna ma yanhaakum Allah, Allah yana hana ku ne an alladhina lam yuqat, an alladhina qataluukum fid din, ga waɗanda suka yaƙe ku a cikin addini, wa akhrajukum min diyarikum, suka fitar da ku daga cikin gidajen, a cikin gidajenku, wa zaharu ala ikhrajikum, suka kuma taimaka wajen fitar da ku din, an tawallahu. To wannan shine ake so ku dinga jibinta al'amuran su ne ba a so. Wa man yatawallahum, wanda ya jibinci al'amuran su, ya nuna soyayyarsa da kaunarsa gare su, to fa ulaika humuz zalimuna, wa inna sunne az-zalimun. Alhamdulillah.